Ga takaitattun labaran Barca guda 10 da ke tashe a wannan rana. Na ɗaya, Ferran Torres yana son ci gaba da zama a Barca duk da cewa kulob ɗin zai saurari tayin da za su zo a kan ɗan wasan. Na biyu, Barca ba za ta shigar da ƙara kan saƙonnin Atletico Madrid ba domin kada hakan ya kawo cikas ga tattaunawar Julian Alvarez, amma duk ɗan wasan da ya ɗauki matakin shari'a zai samu cikakken goyon baya daga Barca. Na uku, a cewar Gaston Edul, tayin da ake cewa Real Madrid ta yi wa Julian Alvarez bai kasance na gaskiya ba, ba komai ba ne face shafcin gizo tare da ƙanzon kurege. Na huɗu, komawar Joao Cancelo zuwa Barca na ƙara rikicewa duk da yarjejeniyar ta shekara 2 da ɗan wasan, canjin mai horarwa a Al Hilal na iya sawa kulob ɗin ya yi ƙoƙarin riƙe shi. Na biyar, Barca ba za ta kunna zaɓin siyan Marcus Rashford na Euro miliyan 30 ba, amma ƙofar dawowarsa ba ta rufe ba gabaki ɗaya. An rawaito cewar wata sabuwar yarjejeniyar aro ce kawai za ta iya yiwuwa a yanzu haka. Na shida, Bernardo Silva ya fi kusa da komawa Atletico Madrid fiye da Barca. Ana cewa ɗan wasan yana son ya taka rawa sosai a duk ƙungiyar da zai koma. Ɗan wasan zai fi mai da hankali ne akan Atletico Madrid saboda wannan zaɓi, inda yake son taka muhimmiyar rawa a ƙarƙashin Diego Simeone. A labari na bakwai, Lamine Yamal zai buga mintuna 15 ne zuwa mintuna 20 a wasan da Spain za ta buga da Cape Verde, inda kuma zai buga mintuna 30 da Saudi Arabia, sannan zai fara wasa da ƙasar Uruguay. Na takwas, Julian Alvarez ya bayyana cewa bai taɓa tattaunawa da Real Madrid ba kuma yana son taka leda a Barcelona. Wannan ya kawo ƙarshen rahotanni da ake ta yaɗawa akan cewa ɗan wasan ya nemi ya koma Real Madrid. Na tara, an rawaito cewar Joan Laporta ya shiga tattaunawar Julian Alvarez da kansa, inda Barca take shirin ƙara miƙa tayin kusan euro miliyan 120 tare da wasu 'yan kunji-kunji. Kuma tana da ƙwarin gwiwa cewa ɗan wasan yana fifita komawa Barcelona domin taka wasa a filin wasa na Camp Nou fiye da filin wasa na Wanda Metropolitano. A labari na 10, Luis Enrique na son ɗaukar ɗan wasa Jules Kounde zuwa ƙungiyarsa ta Paris Saint-Germain kafin fara gasar kofin duniya. Ana ganin shi a matsayin cikakken madadi ga ɗan wasa Achraf Hakimi da kuma ɗan wasa Nuno Mendes. Magoya bayan Barcelona sun ƙahu domin jin makomar ɗan wasa Julian Alvarez, wanda hakan ya sa daga nan shafin FC Barcelona Hausa da kuma 'yan amana a TikTok da kuma YouTube muka ɗauki wannan labari a matsayin labarin da ya fi jan hankalin magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Sai kuma sabon cikas a batun cinikin Joao Cancelo wanda ya zo na biyu. 'Yan amana, idan Barca za ta iya kammala ciniki guda ɗaya kawai a wannan bazarar, wa kuka fi so, Julian Alvarez ko kuma Joao Cancelo? Ku bayyana mana ra'ayi. Mun gode, a huta lafiya.